وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, masu kallo da sauraro a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Ni da Iyalina. Sabon shiri da wannan tasha ta tanada, wanda ta ga cewa sabon shiri da wannan tasha ta tanada saboda iyali, mai gida da 'ya'yansa, matar gida da 'ya'yanta, yara da iyayensu. Dukkaninmu muna buƙatar mu zamanto cewa muna rayuwarmu a bisa tsari na addinin Musulunci, bisa tsari na wayewa. Wannan shiri zai ke kawo muku bayanai waɗanda suka shafi tsare-tsare da addinin Musulunci ya tanada wajen gina alaƙa ta usra, wajen gina alaƙa ta iyali. Babu wani ɗan adam wanda yake rayuwa ba ƙarƙashin iyaye ba. Da haka sanin tarbiyya ko sanin yadda iyali za su zauna a cikin aminci a rayuwarsu ta duniya, su san yadda za su gina rayuwarsu a cikin aminci don rayuwarsu ta lahira ta yi kyau, wannan wajibi ne daga cikin wajibai wanda suka ɗoru akan iyaye da kuma ainihin ‘ya'yansu. A yau wannan shiri ya baƙunci ɗaya daga cikin masana wannan fanni na tarbiyya domin tattaunawa da shi akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda muke tsammanin cewa da yawa daga cikin iyalai sukan manta da shi, tare da cewa maudu'i ne da ya kamata a ce suna rayuwa da shi dare da rana. A yau wannan tasha taku ta Wisal Hausa TV ta gayyato muku Dr. Nura Abdullahi daga jihar Kano, wanda malami ne a jami'ar BUK, wato Bayero University da ke birnin Kano a Najeriya, malami wanda ke karantarwa tsangayar karatun addinin Musulunci da kuma shari'a, kuma darakta daga cikin daraktocin da suke kula da makarantar Hanan, musamman ɓangaren tarbiyya da tsare-tsare. Malam Nura malami ne sananne wanda yana da kula da tarbiyya sosai da sosai, kuma yana da shirye-shirye da saminoni da shirye-shirye a gidajen rediyo a kan tarbiyyar yara musamman. Wannan ya samu ga cewa bai kamata mu ma wannan tasha ta mutu Salasu TV ta yi koron baki ba wajen gayyato shi domin fa'idantar da masu sauraronta, domin ilmantar da mabiya wannan tasha tamu akan wannan ɓangare na tarbiyya ta iyali. Allah shiga ta malam, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a ko ina faɗin duniya, na yi muku lale maraba da sauraron wannan shiri mai albarka.
To malam, lale maraba da kai, kai ma da sauran masu sauraron mu. To masu kallo da sauraro, idan kuna biye da mu a cikin wannan shiri za ku fa'idanta abubuwa da dama. Wannan shiri, kamar yadda na gaya mana, shiri ne wanda muka tanade shi saboda abin da ya shafi tarbiyyar iyali, menene haƙƙin uba akan 'ya'yansa, menene haƙƙin 'ya'ya akan mahaifinsu, menene haƙƙin mata akan mijinta, menene haƙƙin miji akan matarsa, ya za su gina rayuwarsu cikin aminci, cikin nutsuwa, cikin jin daɗi, menene ainihin abubuwan da suke buƙata su sani wajen gina tarbiyya. Idan kuna biye da mu a cikin wannan shiri namu, za ku san hukunce-hukunce da addinin Musulunci ya tanada wanda suke da alaƙa da tarbiyyar Musulunci, kamar yadda za ku san ainihin girman wannan mas'uliya, girman wannan nauyi da Allah ya ɗora mana na kula da tarbiyyar iyalinmu, sawa'un girman nauyin haƙƙin iyaye a kanmu, ko girman nauyin haƙƙin 'ya'yanmu a kanmu, ko girman nauyin kula da gidajenmu da Allah subhanahu wataala ya ɗora mu mu zamto jagorori a ciki. A yau wannan shiri naku insha Allah zai tattauna da ku dan mu san menene ainihin ita kanta tarbiyya. Idan aka ce tarbiyya, me ake nufi da ita? Za mu kewaya da malam lungu-lungu, sako-sako, har mu fahimci idan da za a maka tambaya guda ɗaya a ce maka menene tarbiyya ta Musulunci, to ina fata insha Allah idan kasance tare da mu a wannan wuni za ka iya ba da kyakkyawar amsa bisa ilimi. Allah shiga ta malam, wannan shiri naka ko wannan program zan iya ce masa, mun daɗe muna jin labarinsa kuma ka daɗe kana gabatar da shi, wato hanyoyi ko kuma in ce shimfiɗa ta musamman da ka tanada, wanda ina tsammanin ban sani ba ya zama littafi ne ko hand out ne kawai ake kewa da shi har zuwa yanzu?
Eh, to dai da yake da zama littafin insha Allah.
To masha Allah. To amma dai a taƙaice na san dai an yi amfani da shi a gurare da dama.
Gaskiya ne.
Wani lokacin a daurori ko in ce samina, ma'ana ƙara wa juna sani kenan.
Gaskiya ne.
Wani lokacin ma kila a gidajen rediyo. An daɗe dai ana amfana da wani abubuwa da ka rubuta wanda za mu iya kiransa shimfiɗa ta musamman akan ainihin tarbiyya.
Gaskiya ne.
To malam, wannan shimfiɗa ta musamman ina sa ɗan yi mana bayani mai ta kunsa a taƙaice.
Gaskiya ne. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bayan haka ina ƙara jaddada farin ciki na da saduwa da masu sauraron mu da kallon mu a ko'ina faɗin duniya a wannan shiri na musamman wanda yake da taken Ni da Iyalina, wanda muke fatan insha Allah ta'ala a cikinsa ya zamana mun tattauna da faɗi, mun kuma su kwane akan mahimman abubuwan da suka shafi rayuwar iyali, waɗanda suke abubuwan da suka damu kowa gaskiya a rayuwar yau, a kowane lokaci, a kowane gurin zama, a kowane gida, kafafen yada labarai na ji da na gani, kullum za ka ga ba sa gaza yin maganganu akan wannan fage ta ɓangaren matsaloli da ake fuskanta da kuma laliban wato ya za a samu mafita a cikinsu.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am, da neman shawarwari wanda za a iya.
Yawa, da shawarwari da yadda za a samu mafita.
Gaskiya ne.
Kuma mun riga mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma bai bar komai ba. Ma farratna fil kitabi min shay. Ka gani, komai idan aka bincika za a samu a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ma min nabiyyin arsalahu Allah ta'ala illa kana haqqan alaihi an yubayyana li ummati khayra ma ya'lamuhu lahum wa yuhadhdhiruhum min sharri ma ya'lamuhu lahum.
Na'am. Gaskiya ne.
Babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko sai ya gaya wa al'ummarsa dukkanin wani alkhairi da ya sani game da al'ummar nan tasa, ya gaya musu, kuma duk wani sharri da zai cutatar da su ya ƙoƙarin wato jan kunnensa a kai ya bayyana musu.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi ya sa wato wani Bayahude yake cewa ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khira'a, cewa hakika annabinku ya koya muku komai har wato zagayawa, ladubban zagayawa, yadda za ku biya buƙatar ku.
Gaskiya ne. Inda za ku ma'anin da ku biya bukatun ku.
Sai ya ce ai kware ku, ya kawo hadisi wanda da yawa daga cikin masu kallon mu sun san shi, cewa idan za a kewaya kada a fuskanci alƙibla, kada a fuskanci, ya faɗi da hanya da yawa, kada a juya mata ba.
Kada juya mata baya
To wannan ɓangaren wanda yake da alaƙa da ginin ɗan adam, ɓangaren tarbiyya, wanda kuma wannan ginin ɗan adam ɗin yana da alaƙa da ginin al'umma gaba ɗaya.
Na wato ɓangaren tarbiyya.
Da gudan aha yawa su na ɗaiɗaiku ne za a gina su, su kuma nan ɗaiɗaikun kaga su yawa.
Gaskiya ne, tunda dai kowa dai daga cikin iyaye da daga jikin iyaye suka fito.
Ka gani za ka ga ai kowace ƙasa shugaban ƙasar ta ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ƙasa mai mutum biliyan kamar China, mutum ɗaya ne shi yake jagorantar ta.
Shi yake jagorantar su.
To ka gani gina shi kamar ka tsara yadda za ka gina mutane al'umma gaba ɗaya.
Al'umma ƙasar ne gaba ɗaya.
Yawwa, to ka gani idan har shari'a ta yi bayanin abin da ya shafi kewayawa da makamantansu, ba yadda za a ce abin da ya shafi ginin ɗan adam da tarbiyyarsa kuma ba ta ce komai a kai ba.
Ai malam, na ganin ma za a iya cewa kusan shida gaba ɗayan ta ma ai gina ɗan adam ta zo yi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wanda gina ɗan adam ɗin mun sani yana faruwa ne daga gida.
Yana faruwa ne daga gida.
Tunda in aka gina shi daga gida ne zai zama dai cikakken musulmi ko cikakken ɗan adam yadda shari'a take son shi. Na kan mutum ma da zai ce ai gaba ɗaya ma shari'a gina ɗan adam ta zo yi.
Ƙwarai kuwa.
To ana ga bai kuskure ba.
Gaskiya bai kuskure ba, bai kuskure ba.
Gaskiya ne.
Don haka nan wannan abubuwa da za mu tattauna muhimman gaske ne.
Gaskiya ne.
Kuma muna fatan insha Allah ta'ala idan masu sauraronmu da kallonmu suna bibiyanmu a cikin wannan shiri, za su samu canji mai ma'ana a gidajensu, yadda suke mu'amala da iyalansu da 'ya'yansu, da kuma insha Allah ta'ala yadda za su samar da rayuwa mai kyau mai inganci ga 'ya'yan nasu, kuma a samu kyakkyawan makoma ranar gobe kiyama insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ya samu dace.
To Allah ya sa to mu dace. Kuma wato malam, kamar yadda kai bayani, shi yanzu wannan shirin ko in ce wannan ainihin maudu'i da za mu tattauna akai kamar shine ginshiki kenan.
Shine ginshiki.
Tunda kamar yadda muka faɗa cewa Shari'a gaba ɗaya tana ƙoƙarin gina ɗan adam ne.
Na'am.
To ginin yana da matakai.
Yana da matakai.
Akwai sanda zai kai matakin misali shine ma zai ƙoƙarin ginawa, amma shi ma ana koya masa ya zai gina. To da haka yanzu kenan wannan wani tushe ne muke so mu yi bayani akan cewa duk wani gini da nan gaba akan wannan tushen zai fara.
Gaskiya ne. Akan wannan tushen zai fara.
Da haka kenan za a iya cewa ma kusan bai kowane muhimmanci ba dai rasa shi to zai sa kowane gini ma ya zama
Gaskiya ne. Kowane gini ya zama ya ba shi da tushe.
ba shi da tushe.
Gaskiya ne, kowane gini ma zai zama ba shi da tushe.
To yanzu malam bari mu shiga ciki kai tsaye mu fara da su waɗannan shimfiɗu da kake da su, ko in ce shimfiɗu da ka tattaro daga cikin littafai na addinin musulunci, ko tun daga farko ma daga cikin Alƙur'ani mai girma, daga sunan manzon sallam, daga littafan ƙwararrun malamai, daga kuma kila gogayya ta yau da kullum da aka yi da yara, tunda na san malam mai son yara ne gaskiya, tun daga gida kuma zuwa makaranta ko da shi ana tare da su.
Na'am. Na'am. Allah akbar. Na'am.
To su waɗannan shimfiɗin sun keɓanci yara ne ko ku iyayen yara, ko kuma gabaki ɗaya shimfiɗin sun ƙunshi wannan ɓangaren da wannan ɓangaren?
A'a, waɗannan shimfiɗin sun ƙunshi dukkanin waɗannan ɓangarorin, har da waɗanda suke a addinance ma iyaye ne kamar malaman makaranta.
To.
Amma dai sun fi magana da su iyayen waɗanda su ne suke gabatar da aikin, kuma asalin aikin nan kowa su yake tayawa.
Na'am.
Malaman makaranta su yake tayawa, kafofin yaɗa labarai su suke tayawa, asalin aikin nasu ne.
To.
Yawwa, yawwa.
Da haka yanzu duk saƙon da za a fuskantar asali ana fuskantar da shi ne ga iyaye.
Ga iyaye.
Yaya za su gina gidansu, ya za su reni yaransu, ko kuma wani hanyoyi za su bi wajen sanin ya ake gina tarbiyya.
Yawwa. Aha. Yawwa. Gaskiya ne.
To masha Allah.
Yawwa.
To abu na gaba shine mu shiga cikin shimfiɗin kai tsaye kenan najin.
To shikenan, ina ganin muna iya shiga. A wayannan shimfiɗu kamar guda 12 ne.
To masha Allah.
Eh, guda 12 ne. Insha Allah ta'ala idan aka biyo mu sannu a hankali za mu tattauna a kansu, ko da dai ba mu faɗaɗa ba sosai. Amma dai saboda wannan aiki ne kamar na tarbiyyar nan, kusan aiki ne na kowa. Duk wanda yake da iyali, yake da 'ya'ya, to yana da gogewa daidai gwargwado na yadda yake gudanar da al'amuransa.
Gaskiya ne.
Sai dai ba mamaki a ce akwai kurakurai ko kuma akwai wasu shawarwari da shari'a ta umarta ko kuma wasu umarni da bai kula da su ba.
Gaskiya ne. Eh. To.
Na haka da an faɗa abu mutum zai gane cikin sauƙi, saboda dama yana cikin al'amarin ka'in da na'in.
Gaskiya ne.
Eh, sai dai kafin mu fara gabatarwa ta farko, wadda ita tana magana ne akan tarbiyya ta musulunci.
Yawwa.
An ce tarbiyya ta musulunci ne ake nufi?
Na'am.
Yawwa, to kafin mu shiga nan akwai wata shimfiɗa mai matuƙar muhimmanci, wacce shimfiɗa ce akan waɗannan abubuwa.
To share hanya kenan ko wace share fage.
Share fage.
Eh to. To a share mana fagen malam.
Share fage. To shi kenan. To shi wannan share fage yana magana ne akan neman ilimi.
Eh. Na'am.
Neman ilimi na wannan ɓangaren na tarbiyya.
To. Na'am.
Neman ilimi.
Me matsayinsa?
Me matsayinsa?
Gaskiya ne.
Neman ilimi a shari'a wajibi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a nemi ilimi kafin ma a aiki.
Gaskiya ne.
Ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan a cikin littafinsa akan dalili na cewa har bauta Allah ma to sai ka sani sannan za ka yi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Kuma a haƙiƙa da wanda ya sani da wanda bai sani ba ba za su taɓa daidai ba a aikinsu.
Ba da gaskiya. Gaskiya ne.
Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun.
Wallazina la.
Ba yadda za a yi wato da masu ilimi da marasa ilimi su zama ɗaya.
Daidaita. Gaskiya ne.
Sai dai inna ma tadhakkaru ulul albab, masu hankali na gaske su suke ganewa kuma su suke mai da hankali akan kuma ya zama ba su yi masa ɗiban karama kaciya ba, ba su yi shi da ka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aiki da hankali ko aiki da agogo. To wasu ma da agogon ba sa aiki.
Gaskiya ne.
Yawa da ka suke yin abubuwansu.
Gaskiya ne malam. Na haka yanzu malam kana so kamar ishara cewa akwai bambanci tsakanin mutum ya gina tarbiyya akan da hankali kawai zalla da kuma gina tarbiyya da ilimi.
Eh, ai ƙwarai kuwa.
Ma'ana shi ilimi wani abu ne da sai an koye shi, hankali kuma ana da ai da shi ake yi, Allah ne yake halitta mutum da hankalinsa. Amma sai Allah maka hankali dan ka san muhimmancin ilimi.
Eh, to.
So yanzu kamar kana fito mana da wannan cewa dole ne akwai wani karatu kenan musamman, ba tsabar hankali ba ne ke yake koya mutum tarbiyya.
Eh, to ai kamar da za mu zo mu ci.
Mm.
Ina ma a ce wasu na amfani da tsabar hankalin.
Mm.
Wasu ba ma sa amfani da tsabar hankalin. Kawai da yadda abubuwa ya suka kama ka suke.
To. Mm.
Eh, amma maganar ilimi, gina abu akan ilimi musamman irin wannan fage, ai abu ne wanda yake ma kusan ba buƙatar tattaunawa.
Mm. Mm.
In kana so ka ga abin cikin sauƙi shine ka duba unguwa guda biyu.
Gaskiya ne. Mm.
Ɗaya irin wacce ake ce mata awon gwamnati, Da tituna da layuka da fitulu da magudanar ruwa da komai. Ɗaya kuma wanda ake ce mata irin awon igiya ɗin nan.
Gaskiya ne.
Za ga awon igiya wani lokacin yawa, kowa ya shaci inda yake so.
Kowa zai zo ya shaci iya kawai ƙarfinsa.
Za ka gaya wannan unguwa take kasancewa, wannan unguwa take kasancewa.
Wani wurin an bar filin da mota ta iya wucewa, wani ba a bari ba, wani an bar hanyar ruwa, wani ba a bari ba, wani gina a karkace, wani a miƙe.
Yawa, wani ba fili. Yawa, yawa, to yawa, to kamar haka. To kusan duk wanda yake gina tarbiyyar 'ya'yansa da ka, to kamar awon igiya yake.
Gaskiya ne.
Yawa.
Da haka za a samu al'umma ko yara masu hankali da tunani mabambanta, tunda ba ɗora su kan wani ilimi wanda ke iri ɗaya ba ne, shine a can gidan, shine a nan gidan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ba yawa, kuma kada ya korafin ko takaicin duk wata matsala da zai iya fuskanta a rayuwarsa game da wannan.
Tunda yadda ka ɗora su ai abin da gani kenan. In kai kuskure don ɗora su za ka ta ganin sakamako na mu'amala mara kyau.
Yawa, yawa, aha, yawa, musamman ma kuma da yake manzanka, manzan tsira, manzan rahama, wanda bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin kai ne da tausayi ga muminai, ya gaya maka ya kamata kai.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Gaskiya ne.
Kai ne idan baka bi hanyar ba to sai ka fara zargin kanka kafin ka zargi zamani ko abokai ko tashoshin sadarwa ko wani abu.
Gaskiya ne.
Yawwa, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. To malamai sun ƙara wa juna sani game da wane ilimi ne yake wajibi.
Gaskiya ne.
Saboda ilimi kogi ne, ba ka iya ƙarar da shi ba.
Gaskiya ba za ka iya karar da shi ba.
Kowane ilimi in ka ɗauke shi zaka ga wato har rayuwar mutum ta ƙare ba zai iya kai ƙarshensa ba.
Ba zai yi ba.
To wane ilimi ne ya zama wajibi ɗin?
To
To wannan shine gabar maganar mu akan wannan ɓangare.
gaskiya ne.
Malamai sun yi bayani cewa ilimin da yake wajibi akan mutum shine ilmul hal.
To ilmul hal.
Ilmul hal.
To me kenan ilmul hal malam?
Wato ilmul hal shine ilimin da ya wajaba mutum ya sani a yanayin da yake ciki. Shine ilmul hal. Duk ilimin da ba wannan ba to ba wajibi ba ne ba.
To.
Alal misali, kaga abin da ya shafi harkar tauhidi, kaga ilmul hal ne. Saboda kullum mutum ana buƙatar ya zama cikin inaba da taqwa da ibada da ikhlas, ya san kuma menene yawa alaka da Allah, wanda shine asali manufar wato ainihin halittarsa.
Eh, ma'ana kullum yana cin alaƙa da Allah. Eh, kullum yana cin alaƙa da Allah.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Gaskiya. Lalle abu na'am.
To saboda haka nan ba zai yi a ce mutum yana yin abin da ya ga dama ko da ka ba. To duk wani ilimi da ya shafi sanin alaƙar mutum da ubangijinsa to wajibi ne.
Na'am. Gaskiya.
Akwai ginshiƙan da suke wajibi a ciki. Shi kansa akwai wato inda in abin ya faɗi, wato ilimin da ya faɗi game da wannan, to shi ma ba wajibi ba ne.
Amma dai wanda za ka san alaƙar ka,
Akwai iya wanda za ka inganta alaƙarka da Ubangijinka.
wanda rashin sanin wannan zai iya sa mutum ya kauce wa musulunci ma.
Aha, yawwa. To ka gani kamar sallah, ai duk musulmi yana sallah.
Na'am.
To ka gani akwai hukunce-hukunce na yau da gobe da suka shafi sallar mutum da dole ya sani.
Gaskiya ne.
Hakanan tsarki, ka gani kuma a cikin littafin da muka saba karantawa a makarantunmu ko akwai al-Akhdari da ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi me tasihu imani thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, ko ya inganta imaninsa, sannan kuma ya san abin da zai inganta farlan ainihinsa a kansa.
Na'am. Eh. Alal mukallaf. Tasihu imani. Sai ce gaskiya ne.
Ma'ana farlan ainihi wajiban da suka hau kansa, shi zai yi, wani ba zai mabba, wani kaga wanda bai maka sallah ba, wani ba zai maka tauhidi ba, ka gani wani ba haka dai.
Wanda dole shi zai ba wani bai masa ba. Kamar sallah kaga wani ba zai sallah Eh. Eh.
To wa'annan hukunce hukuncen.
Gaskiya ne.
To amma abin da yake ba wajibi ba ne ga kowa sai ga wasu mutane, to wannan bai zama wajibi ba sai idan abin ya hau kansa.
Eh.
Kamar misali zakka.
Na'am.
Zakka kaga sai mai kuɗi ne yake, kaga haji ma sai mai hali ne yake zuwa. To ba wajibi ba ne akan mutum a ce sai ya san hukunce-hukuncen zakka kuma shi bai da kuɗi.
Kawai don ya san dai wajiba ce a kansa in yana da kuɗi ya isa.
Yawwa, eh, yawwa, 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 nisabin kaza bai wajaba a kansa ba.
Amma hukunce hukuncen nawa ne nisabin kaza, nawa ne nisabin kaza, sai in ya samu wannan abun.
Eh, kawai idan ya san cewa zakka rukuni ne a musulunci, to wannan ya wadatar.
Eh.
Amma daga lokacin da ya mallaki kuɗin da ya kai ya fidda zakka, to dole ya san hukunce-hukuncen da suka ta'allaka da wannan.
Gaskiya ne.
Hakanan azumi, afuwan azumi dama ya wajaba ga kowa.
Kuwa, eh.
Yawa, to yana daga cikin ilmul hal ɗin abin da ya shafi kowa.
Gaskiya ne.
Hakanan zuwa kamar aikin haji.
To yanzu malam da ɓangaren tarbiyya, ita tarbiyya a wani ɓangare take? Sanin ilimin tarbiyya.
Yawwa.
Ilimi ne da dole kowa sai ya san shi a karan kansa ko?
To ka gani shi ma idan muka duba, ka ga ilmul hal ɗin ne.
To.
Duk mahaifin da yake da 'ya'ya To kwalallai ya wajaba a kansa ya san ilimin da yake buƙata wajen sauke wajibin da Allah ya ɗora masa tarbiyyar 'ya'yan nan.
Tarbiyya. Na'am.
Bai kamata ya rinka yin abu da ka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, hakanan alaƙar ɗa da mahaifi, domin wannan shirin namu kamar yadda muka ji cewa yana da alaƙa da mutum da 'ya'yansa da kuma shi uban da iyayensa. Yawwa.
Tunda shi ma ɗa ne uba ne.
Yawwa, shi ma ɗa ne, duk wani ɗa uba ne, kuma duk wani uba ma ɗa ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ka gani irin wannan da yawa mutane alaƙarsu da iyayensu ba ma sa tunanin cewa akwai wani tanadi na shari'a wajen wannan alaƙar. Hakanan alaƙarsu da 'ya'yansu ba sa wannan tunanin, yawanci sai a riƙa yin abu da ka. Yau ku aka ce ka gina abu ba akan ilimi ba, ko menene shi, in ka ga ba daidai ba ka zubi kwasai kanka.
Gaskiya ne.
Yau ai tunda muna magana akan iyaye maza da mata, yau ko girki ne, ko irin miyar kuka, miyar karkashi, ko cincin, in uwa bata iya ba ai zuwa take a koya mata.
Eh. Eh. Gaskiya ne. A koya mata ƙwarai, kuma wacce ta koya fari da take da wacce take dakawa.
Yawwa, har akwai makarantar koyon girki, har akwai duk irin waɗannan abubuwan.
Sosai.
Yau ko gyaran keke za ka riƙa yi da ka, to ƙarshen ta za ka ta samun kurakurai.
Eh. Ba kaɗan ba, gaskiya ne.
Yawwa, to ballantana a ce gini irin na ɗan adam, ai ya fi ƙarfin wasa mutum ya riƙa yin sadaka. Ba ƙaramin ganganci ba ne tsakani da Allah mutum ya riƙa yin wannan abun da ka, shi ya sa sakamakon yake kasancewa ba daɗi.
Gaskiya. Gaskiya ne, tun daga shi yanzu kusan yana cikin matsalolin da kullum suke maimaito a ko'ina.
Sun fi komai yawa.
Matsala tsakanin iyaye da 'ya'yansu, matsala tsakanin 'yan uwa a junansu, matsala tsakanin mata da miji, matsala tsakanin uwa da 'ya'yanta.
Yawwa, aha, yawwa, yawwa,
Wannan matsala ce kaɗan ne daga cikin gidaje wanda suke tsira daga ita.
yawwa, aha,
So wannan ya nuna mana cewa kenan akwai kuskure ne wajen yin tarbiyyar kenan.
ƙwarai kwa,
Wanda kuskuren ya samu asalin daga cewa mutane ba su ɗauki abin wani ilimi ne na musamman da sai sun koya ba.
ƙwarai kwa. Ana samun wannan ko baya nufin cewa lallai kullum mutum sai ta yin kuskure.
Eh.
A kuskuren ma mutum ai ana cewa kamar da larabci ramyatun min ghairi rami.
Gaskiya ne.
Mutum yakan dace kawai abin da yake haka dama ya kamata a yi.
Eh.
Yawwa, ko kuma shi an yi masa daidai, shi kuma ya kula da ya aka yi masa, Allah ya taimaka shi ma ya daidai din.
Eh, ba wai dan yayi karatu amma dai kawai yadda mahaifinsa ya tarbiyyantar da shi, shi ma sai kawai gwada irin wannan ɗin.
Eh, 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 amma dai abin takaici ne ƙwarai.
In an yi dace ya gano na baban daidai, to in ba ya dace ba kuma ya je ta faɗa cikin kurakurai.
Yawwa. Eh, ba na manta akwai wata rana da na yi wa wasu mata darasi, sun kai wajen 200 da 'yan kai.
To.
Na ce musu ina son su gaya min littafin da suke dogara da shi a tarbiyyar 'ya'yansu. Akwai masu littafi da su yi min magana. Wallahi mutum uku ne suka ce suna da littafi.
A cikin 200 da wani abu.
Eh, ɗaya na larabci ba ta iya faɗa sunansa daidai ba, ɗaya na Hausa ta manta sunansa, ɗaya kuma ta ce akwai kasa ɗin wani malami shi ta saurara.
To, alamar cewa dai su waɗancan masu littafin ma dai an sai littafin ne ma ƙila ba karantawa ake ba.
Ka duba ka gani, wataƙila ba karanta aka yi ba. Ka duba ga wannan ganganci, mutum ya tara 'ya'ya biyar, shida, bakwai, 10,
Amma bai taɓa karanta littafi ko zama a darasi na yadda ake tarbiyya ba.
ya kamata ya musamman ɗan adam da aka ce ya zama khalifatullahi fil ard.
Gaskiya.
Shi fa mutum fa a musulunci fa babban halitta ce fa.
Ma'ana shine wakilin Allah a doron ƙasa, wakilin Allah a doron ƙasa.
Wal qad karramna bani adam, shine mai gudanar da komai. To amma ya za a ce yau bature in ya siyo mage sai ya siyo da ita da littafi, ya zai kiwanta, ya abincin da za a bata, ya za a kula da ita da shauransu.
Eh. Zai karanta ya ga zai kiwonta. Ko ma abin da ba mage ba, abubuwa ma na amfanin yau da kullum kamar rediyo, babur, keke, ƙwarai da manual.
Yawwa, kowane ga akwai manual, ko akwai manual a jiki, ko da aka karanta dai su sun fita haƙƙinka, sun san cewa kana buƙata.
Ko da dai ba karanta ana da yi kuma mutum ya siya da manual. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Amma saboda ƙarfin hali mutum ya zo ya da yawa, amma bai taɓa tunanin in bai iya karatu ba kuma ba zai tambaya ba, musamman a irin wannan lokaci da hanyoyin samun ilimi suka zama da yawa, sai idan mutum baya so.
Suna da sauƙi. Gaskiya ne. Kuma ko manual da muke misali da shi, yanzu mutum ya siyo talabijin ko kwamfuta da manual ɗin ba zai iya karanta ba, zai kira dai wanda ya sani ya ce zo ka nuna mun ya zan yi, ya zan yi.
Zai kira, aha, yawwa,
Akwai abin da da kansa dole a nuna masa yi da kansa, akwai kuma abin da in ta kai wani abu sai ya kai gurin mai gyara.
yawwa, aha, to
To ma'ana kana so ka ci mana a tarbiyya ma ya kamata akalla ko dai mutum ya karanta littafi ko ya samu wani wanda yake malami da zai koya masa ya kamata ya yi.
Ai ba ai ya zama dole ko ya karanta ko a karanta masa, ko ya saurara ko ya tambaya, ya fahimci dai cewa wannan aikinsa ne kuma ba wanda zai masa.
Na'am.
Kuma idan gwargwadon iyo yadda ya yi wajen aikinsa, gwargwadon sakamako mara kyau da zai samu a nan gaba. Yawwa, na haka talabul ilm, neman wannan ilimin da ya shafi tarbiyya, To ɓangare ne na ilmul hal, na yadda mutum wato yana cikin halin da yake buƙata.
Gaskiya.
Kuma ko da shari'a ba ta gaya mutum ba, ai ina ga bai kamata a ce shi da kansa mutum ya riƙa ganin wato zai iya amfani da ka a irin waɗannan fagagen ba.
Gaskiya ne. Tunda ga shu ai waƙi shi ke hukunci. Da a ce tarbiyyar da ake yi da kaɗin tana fitan mana da 'ya'yaye na gari, to da kaga sai mu ce ai ba buƙatar wani karance karance. Amma waƙi yana nuna cewa kusan kowa yana kuka da matsalolin da ake fuskanta na yara. Haka yanzu na fahimce ka, ba laifin yaran ba ne. Iyaye ne ba su tsaya sun karanta littattafai ko sun yi karatu ko sun saurari kasa-kasai na tarbiyya wanda za su ɗora tarbiyyar yaransu akan ginshiki mai kyau ba.
Gaskiya ne. Akan ginshiki mai kyau ba.
A nan aka samu asalin matsala.
Akan ginshiki mai kyau ba. Musamman mu da muke da gata, wanda yake da Alkur'ani, Malam Fa'izu yake da Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa.
Kuma Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay.
Ma yawwa. Kuma yake da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya isar da saƙon Allah gaba ɗaya.
Sallam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A hajin bankwana ya faɗa cewa ya isar da saƙon nan, kuma duk sahabbai radiyallahu anhu suka shaida.
Gaskiya ne.
Kake da littattafai da wawinu sunna, miliyoyin littattafai.
Gaskiya ne.
In ka hada da littattafan da aka rubuta da sharhohinsu na tafsiri da na hadisi da na fiqihu da waɗannan ɓangarorin, ba za fa su kirgu ba.
A ba su
Ba wani addini da yake da wannan gatan in ba musulunci ba.
Kawai musulunci. Gaskiya ne.
Komai a aje yake, kawai karanta zaka ko a karanta ma kuka je ka nemo.
Gaskiya ne.
To za ka wa kanka irin wannan manaƙisa? Wanda ba shi da wannan gatan zai ce bai san inda zai je ya samu ba, wataƙila shi yana da bakin magana.
Gaskiya.
Amma musulmi yana da bakin magana. Sai mun zo mun tattauna akan wato abubuwan nan daki-daki, za ka ga musulmi ba shi da bakin magana in dai maganar shari'a ce ta Alkur'ani da sunna da rubutun wato masana a wannan fagen.
Gaskiya ne. To mala taƙaice wannan shimfiɗa da ka fara ko share fage, kusan zan iya cewa da za mu irin kule ta a kalma guda ɗaya, shine ita wannan sharan fage yana nuna cewa neman ilimi akan tarbiyyar iyali wajibi ne.
Wajibi ne.
Ba abu ne na ga dama ba.
Wajibi ne akan duk wanda ta wajaba a kansa.
Eh, ma'ana kan duk wanda zai aure ya tara iyali, wajibi ne koyi wannan.
Ma'ana idan kana da 'ya'ya, to wajibi Yawwa, dan kada matashi ya ce,
Wanda wannan kafin mu shiga cikin shimfiɗo da naka, akwai wata sharan fagen na biyu ko iya wannan shine abin da za mu yi sai mu shiga cikin?
To sharar fagen ta biyu, sai dai ko kafin na shiga sharar fage ta biyu, in dan faɗi wani abu daga cikin abin da manyan malamai magabata suka ce.
Malam wa kenan?
Kamar wannan hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, wanda hadisi ne ingantacce, Ibn Rajab al-Hanbali ya Magana mai kyau akai.
Eh, wata magana mai kyau a kansa. To kafin mu ji maganan nan mai kyau ta Ibn Rajab ɗin nan, bari mu dan ba masu sauraron mu damar hutawa kaɗan, sai mu dawo mu ji maganar tasa dalla dalla. Na san magana ce mai tsada.
Eh, haka ne, gaskiya.
To masu kalma da sauraron mu, kada a yi nisa daga akwatin gidan talabijin. Za mu dan baku hutu na rabin lokaci, sannan mu dawo bayan 'yan mintoci kaɗan mu dora daga inda muka dakata. A dakacin mu.